Tanimu.
Hajiya. Barka da fitowa.
Yawwa.
An fito lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Yawwa.
Yawwa, lafiya.
A ga wannan.
To Hajiya, me za su yi?
Za ka iya siya mu ko da za kana buƙatar wani abu ma iyalanka.
Eh? Ki za ta bani, Hajiya? Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan iyaye.
Amin.
Allah ji kan magabata.
Amin.
Eh, Allah kare bayanki daga banki, Hajiya.
Amin.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Nagode, nagode. Yawwa.
Tanimu.
Hajjaju.
Ni da Sanusi zai fita ɗazun.
Eh.
Babu wata sautin da ya baka ko ya ce maka wani zai kawo masa gida?
To Hajiya, ai kin san ni Allah ya yi min mantuwa. Ke kin san ina da larura irin ta mantuwa, Hajiya. To sai dai abinda zan iya tunawa, sai dai kuma Hajiya kan faɗa a ce na fiye gulma.
A ba komai. Ai in ka faɗa min ba lalle ba ne in faɗa masa.
To Hajiya, kin san dai a nan nake rufa kai na asiri.
Haka ne.
Yanzu da an kore ni a gidan nan kuma shikenan.
Kar ka damu. Faɗa min
Wallahi sai kiga an samu matsala. To ce min da yayi da zai fita. Ce min yayi in sa ido. In dai har kin fita ko minti ɗaya kika a waje da ya zo an gaya mishi. Wallahi kin ji dai.
To shikenan Tanimu, wannan ai ba gulma kai ba.
To ai kin san ba a shiga tsakanin ma'aurata.
Ba komai, in Allah yadda ba zai ji ba.
To Hajjaju, na gode, na gode. Dama yan dabaru ne nan, kin ga shayi ne zan ɗora dai haka gajeren shayi.
To shikenan, je ka sha.
Bari in ɗebo ruwa dai nan.
Hello Hajiya. Hajiya, ko da zai tambaye ki ne, shine na faɗa miki. To shikenan Hajiya.
Ni fa ina ganin sakin da aka yi wa baffan Abba irin na Bello ne.
Ko? To. A'a. To na ji abin da ka faɗa. To misali yanzu idan misali an saki Bello ne domin su yi amfani da wannan dama su kama Nura. To shi kuma Alhaji Labaran idan aka sake shi wa za a kama don a kama wa aka sake shi?
Ka san hikima irin ta jami'an tsaro. Za su yi amfani da wannan daman don cimma wata manufa ta su.
Wata manufa?
Kaga, Sanusi, bar maganan nan. Wai kaga Bello daga sako shi ya fara neman wani diyari na Bara'atu?
Bello?
Aha.
Yana neman wani diyari?
Sosai kuwa.
To shi Bello me zai da diyari?
Aga kamar zai amfani da shi don gano inda take.
Dama ana yi amfani da diyari a gano inda mutum yake?
Ko kuwa? Haka ne.
Ni fa haɗin kan nan da Sunusi da ɗan yayan Labaran ban gane kanshi ba.
Mama kenan. To wani abu ke tunani akan yaran nan haba?
Kana gani fa shi Abba kuɗi ya ɗauka ya baiwa Sunusi domin ya bawa Khadija don ya mayar mata da gidanta.
To ai mama, wannan ai abin da ya shafe su ne, mu bai shafe mu ba.
Anya ba wani abu suke yi ba domin a rufe magana Alhaji Labaran?
Kai, mama kenan. Da Allah duk ki manta da wannan maganar, in Allah ya da koma dai menene, mu a matsayin mu na jami'an tsaro ai muna kallon su kuma muna sauraron su, kar ki damu.
To shikenan, tunda ka ce haka sai mu rabu da su.
Khadija, yaushe za mu haɗu?
Wallahi ina iya ƙoƙari na in gan na fito mun haɗu da kai.
Tunda babu tsayayyen lokaci, bara na gutsara maki abin da nake son mu yi magana. A baya kin taɓa man bayani akan wata kwalba wadda ke son ki ji bayani akan ta. Haka ne?
Haka ne.
To wannan maganar nake son mu yi, amma fa bana son mu tsawaita maganar ta waya. Kina ji na Khadija? Kada fa mu yi asarar rayuwarmu.
Ba za mu yi ba insha Allah.
To, Allah ya sanya, domin na ga baki ɗauki maganar da muhimmanci ba. A baya haka kika dinga rufe wannan maganar har sai da muka faɗa a cikin halin da muke a yanzu.
Shi kuma me na kashe waya ne? Bayan muna magana?
Shuka kairan mu da sharran.
Khadija, aka kike haka?
Kin ga kin ƙara minti 25 akan lokacin da muka yi da ke za mu haɗu. Ali na yi tunanin cewa ba za ki fito ba ne kawai.
Ka san abu ne sai da kare lokaci. Don yanzu ma da zan fita, sanda na gaya wa Tanimu akan cewa idan mai gidan ya zo kar ya yarda ya faɗa masa na fita.
Alright, ba tare da ɓata lokaci ba. Khadija, zan so ki mana bayani akan wannan kwalbar da kike nema.
Kaga fa kamar su ne ne can.
A haba.
Wallahi.
Mota sace wa'in bakar.
To, zan tafi.
To shikenan, kawai ki tafi, zan maki waya. Eh.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu.
Salihu, ya relax. Ah, dama ina so in ganka, ya zami da maganar Nura ne?
Sa, ina kaman mu mai da hankalin mu kan lamarin Bara'atu. Zai fitin da kaga ita ce a hannun sa.
To, wato kes ne dai in kana yin shi kawai sai dai ka nemi taimako.
Gaskiya ne.
Mutanen da suke hannun mu gaba ɗayan su waɗanda muke ta bincike, har yanzu ba mu samu wani wanda yake da ciwo a ƙafa ba. Balle har ya ba mu ƙarfin gwiwar gano cewa ya aka ko ya sani akai da gawo Bara'atu. To amma wannan babu komai, kawai dai mu ci gaba da bincike mu, Allah zai taimake mu.
Okay, sir.
Eh, Allah zai taimake mu. Eh, koma office kawai.
Sa, ba mu da wani kes ƙasa yanzu haka?
A'a, akwai mana. Eh? A ka manta maganar su Alhaji Aqilu?
Okay, gaskiya ne sa. Da kuyi ni Abba ma da yi min magana game da wannan kes din. To ni gaskiya na mai bayanin cewa babu wani abu da za mu iya yi. Ko dai abu ne yana hannu kuma dole a bi shi a sannu. Amma dai currently yanzu babu wani abu gaskiya da za mu iya.
Wato kaji Salihu, mutane ba su da gaskiya. To in ba rashin gaskiya ba mai wannan? Muna ta aikin mu tsakani da Allah, muna ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da ya kamata.
Gaskiya ne sa.
Amma sai a dinga matsawa akan a saki mai laifi. Ana binciken shi ba a gama kuma wai a sake shi.
Ba zai yi ba gaskiya sa.
Kana ji? Continue with your interrogation.
Okay, sir.
Ka gani?
Okay, Thank you, sir.
Kar ka damu da su kawai. Eh, carry on.
Shin Sanusi?
Na,
Ban tambaye ka ba da ka shigo shekaran jiya. Wa har yanzu lokacin sakin Khadijan bai yi ba ne? Na ji shiru, ko ka sake ta?
A lokaci yayi. Kamar yadda nake ta hasashen daidai wannan lokacin zan iya sakin nata. To amma kuma sakin Khadija ba zai yiwu ba. Saboda sakinta zai iya zama tashin hankali a gare ni.
Akwai wani haɗari ne a cikin sakin Hadiza?
Gaskiya sakin Khadija yanzu ba zai yiwu ba. Saboda idan na saki Khadija za a iya yin amfani da wata dama a samu abin da ake buƙata daga gare ni. Saboda an haɗa mana tarko kala daban-daban daban-daban, duk sun kewaye ni. Jira ake kawai in ɗan yi kuskure kaɗan.
To yanzu sakin Hadiza shi zai jawo maka matsala in ka rabu da ita?
Eh, ƙwarai kuwa. Yau ai sakin Khadija ina tabbatar maki zan iya kiran shi a matsayin haɗari a gare ni.
Saki kan ba zai yiwu ba. To kuma ma ni abin da nake tunani a nan, ya za a nemi wani haɗin kan Hadiza a jefa ka cikin bala'i?
Hajiya, dukkan al'amarin nan sai dai a bar wa Allah, amma Khadija ba ta sukuwa yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai subhanallahi. A jefa ka cikin tarko Sanusi, da na shiga uku na lalace. To wai abin daga wajen suwa yake, mutanen unguwar taku ko ina?
Idan za ki iya duba al'amuran duka baki ɗaya. Ni ma fa na shiga je ka ka dawo, je ka ka dawo, shiga can, faɗi nan, tashi nan, duk akan wani al'amari da ake neman a saka ni cikin wanda nake ta kakkauce ma.
Na lura hankalinka ba a jikinka yake ba, saboda haka rami ka yi ɗan wuya. Allah ya sawwaƙe.
Amin hajiya.
Allah ya sawwaƙe.
Amin hajiya.
Na faɗa miki, ki bar maganar Bello. Ki zauna ki yi zaman aurenki. Shi ya dame ni da kira. Lalle lalle sai mun haɗu da shi.
Sannan za mu tattauna akan maganar. Kawai yana so ya miki dabara ne don saboda ku haɗu.
Na rasa yadda zan yi.
Ga yanda zaki kina ɓata yin tsaya kina ɓata aiki da kanki. Shi mijin naki ya ce zai sake ki ne?
Duk ba shi ba ne. Yanzu ina son ki faɗa min yadda zan yi.
Da wuya ya sake neman ki, sai dai idan ke ce kika neme shi. Mutumin da mijinki ya ganki da shi dan ƙarfin hali kuma sai ya sake neman ki?
A'a. Ba wannan amsan nake so ba. Ina son ki ban amsan tabbayar da na miki.
Ki ce masa ba zai yiwu ba. Ni dai shawarar nake ganin ta dace kenan. In kin ga ta miki, to, in kuma ba ta miki ba, sai ki yadda ku haɗu.
Haka za a yi.
Mu kwata-kwata ba mu san mutuwar Asiya ba. A ɓatan Bara'atu ne kaɗai muka karɓi kuɗi daga hannun Khadija.
Da ma ka sani baka maimaita min wannan maganar ba, domin kuwa na san komai. Abin da nake so da mu shine ta yaya za a yi mu haɗa kanmu da kanmu domin fitar da kanmu daga cikin wannan haɗari.
Me muka yi kuma da za a bi mu ana bibiyan mu za a kama mu?
Au, yanzu nan da wani abu ya sake tasowa za ka ga an bi mu ɗaya bayan ɗaya duk an kame mu.
To yanzu menene mafita?
Mafita shine nemo hujjoji waɗanda 'yan sanda za su yi la'akari da su wajen kama waɗanda suka aikata wannan laifi.
Kamar yaya?
Wanda ya je ya aje gawar Bara'atu a cikin jeji, 'yan sanda sun tsinci wata kwalba a wajen gawar wacce an taka ta. Kun ga idan muka samo wanda ke da ciwo a kafarsa, ma damar yana da alaka da Bara'atu, kawai sai mu masa cuni.
Mu mun ji daɗin wannan magana da ka zo mana da ita. Amma ka ji, idan muka tattauna duk abin da ake ciki, za mu maka waya.
Wannan ba matsala ba ne. Sai na ji daga gare ku.
To shi kenan, Allah ke. Ƙaramin shege.
Ka san dai tunda mun fita daga zargi muke tunanin shi ke.
Kai! Na fita daga zargi. Kana tunanin za su ƙyale mu dinga yawo a gari ne? Kawai dai a san takun da za a yi.
Ke kanki kin san waye ya yaɗa magana nan duka baki ɗaya har mutane suka sani.
Sannan sai ba lallai ba ne wanda kake zargi ya kasance shine yake yaɗa wannan magana.
To waye idan ba shi ba?
Ko ma waye ne yake son ya jefa mu a cikin wannan bala'in?
To wannan ba kowa ba ne, Bello ne. Yana ƙoƙari ne ya ga ya bi duk wata hanya da zai bi ya ga ya shiga tsakana da ke ya raba mu rabu. Shine kawai.
Yanzu dai bari. Na fahimci wannan maganar ɓata maka rai yake. Kai haƙuri kawai shikenan, a bar maganar nan sai gobe da safe.
Khadija.
Na'am.
Ni zan fita.
Ya maganar da ka ce min in zauna in jirawo ka za ka fito mu tattauna akan maganar jiya da ba mu gama ba.
Haka ne, amma abin da ya sa na ce zan fita saboda ana jira na. Ina ganin ma yanzu kowa ya riga ya zo, ni kaɗai ake jira.
Kai fa ka ce min in zauna in jira ka. Za mu tattauna akan maganar jiya da ba mu gama ba.
Kada ki damu. Kin san cewa ko ina nan ko ban nan, ai za ki iya yanke mana hukunci akan koma menene. Ina ganin ki je ki zauna ki nazari, ki yi abin da ya dace. Idan kin gama sai ki tura min text. Da abin da kika aikin san zan yadda. Ki haƙuri kin ji ko? Matar arziki. Sai na dawo.
Hello Khadija.
Don Allah in ba abin da kike ki zo mana.
A'a, kin san me?
Wallahi gani akan hanya zan je asibiti.
Ramatu, don Allah da gaske zaki je asibitin? Ko dai zolaya ta kike?
Insha Allah daga asibiti gidanki zan nufi.
Shikenan, to sai kin zo, ina jiran ki.
To sai na zo. Sai an jima.
Tunda ba za ki yadda mu haɗa kai don mu tsira ba, sai na yi sanadiyyar kowace irin rigima. Zan shirya wasu abubuwa da ke da Sanusi babu wanda zai ji daɗi.
Kin ga, Bello ne fa ya turo min text.
Wai me ya ce?
Gashi ki karanta.
Sai kun ɗauki mataki akan Bello. Ko kuma ku yi sulhu da shi. Ko kuma shari'a ta shigo cikin lamarin. Idan ba haka ba ku tabbas sai muku ɓanna.
Lamurrukan ne gaba ɗaya su suka dagula min lissafi.
Ai duk wata rigingimu da duk wasu matsaloli da ke gani, shi wannan Bello shi ya haddasa su.
Ai Hajiya, ai ban da cike bace. Ina kan masai kashi nake sai na ji yana wul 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 wul, na fito a guje.
Yalla kai min shiru.
To gaskiya ne ASP, wallahi tallahi ni ma ina son haka amma na kasa.
Amma baki da lafiya, kamata ki tashi mu je asibiti.
Ba ka ganin cewa Sanusi da matarsa sun ruɗe ne saboda ita kawar matarsa ce?
Bara na irga 1 zuwa 5. Duk wanda ya faɗa kansa Ramatu ko Bello.
Yallaɓai, ina neman afuwa a wurinka. Amma maganganun da kake min fa a baya ba fa irin su kake min yanzu ba.
Wato kenan shi yasa shi Bello saboda ya rasa yadda zai yi sai yake ta ƙoƙarin yana neman abokin mutuwa.
Ta dalilin Bello.
Bello.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Sanusi ya ji wannan maganar ba zai yarda ba.